In na gama.
والعافية وحفظه من كل سوء ومكروه. أما بعد، فيقول المصنف رحمنا الله وإياه: يا آدم لا تجزع من قولي لك.
A'a, mun wuce nan.
يا آدم لا تجزع من كأس زلل كانت سبب كيسك.
A'a, mun yi wannan. Gabansa za ka yi.
نعم.
Ya Adamu.
يا آدم لم أخرج إقطاعك إلى غيرك، إنما نحيتك عنه لأكمل عمارته لك، وليبعث إلي العمال نفقة تتجافى جنوبهم. تالله ما نفاه عند معصيته عز اسجد ولا شرف وعلم آدم، ولا خصيصة لما خلقت بيدي، ولا فخر ونفخت فيه من روحي، وإنما انتفع بذل ربنا ظلمنا أنفسنا. لما لبس درع التوحيد على بدن الشكر وقع سهم العدو منه في غير مقتل، فجرحه فوضع عليه جبار الانكسار، فعاد كما كان، فقام الجريح كأن لم يكن به قلبه. فصل. نجائب النجاة محيات للمراد، وأقدام المطرود موثوقة بالقيود. حبت عواصف الأقدار في بيداء الأكوان، فتقلب الوجود ونجم الخير. فلما ركدت الريح إذا أبو طالب عم الرسول صلى الله عليه وسلم غريق في لجة الهلاك، وسلمان على ساحل السلامة، والوليد بن المغيرة يقدم قومه في التيح، وصهيب قد قدم بقافلة الروم، والنجاشي في أرض الحبشة يقول: لبيك اللهم لبيك.
والنجاشي ba tashdid.
نعم. والنجاشي في أرض الحبشة يقول: لبيك اللهم لبيك. وبلال ينادي: الصلاة خير من النوم. وأبو جهل في رقدة المخالفة.
نعم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, babban masallacin Juma'a da ke nan cikin Jami'ar Bayero ta Kano, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis. Yau muna 28 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 19 ga watan 11, shekarar miladiya 2025. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Alfawa'id, wallafar al'imam الشيخ العلامة شمس الدين أبو عبد الله محمد بن أبي بكر بن قيم الجوزية رحمه الله تعالى. Wannan shine darasinmu na 70 daidai a cikin wannan littafi. Muna cikin bayanin da Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya ɗauko daga ƙissar Annabi Adam alaihi salam, ya haɗa abin da yake jan hankali ne da faɗakarwa, faɗakar da ɗan Adam ya tuna darasin da Allah subhanahu wata'ala ya nuna masa tun daga lokacin halittar babanmu Adamu alaihi salam da shigar da shi gidan aljanna da abin da ya biyo bayan wannan, wanda a wancan satin muka yi magana akan wannan. To shine ci gaba da wannan yake cewa: ya Adamu, lam ukhrij iqta'aka ila ghayrika, inma nahaituka anhu liukammila imaratahu lak وليبعث إلي العمال نفقة تتجافى جنوبهم. يا آدم، يا كي آدم، لم أخرج إقطاعك إلى غيرك.
Abinda na yanka maka na gidan aljanna, ka sanka na gidan aljanna, ban ba da shi ga waninka ba. Innama nahaituka anhu, na dai nisanta ka da shi ne, li ukammila imaratahu lak, dan kammala maka gininsa. Wal yab'atha ilayya al-ummalu nafaqata tatajafa junubuhum, kuma domin ma'aikata su aiko min da wato nafaka, dukiyar nan ta tatajafa junubuhum. Kamar yadda muka yi bayani a nan, Annabi Adam alaihi salam ramzi ne da yake nuna duka ‘yan Adam, ba wai shi Annabi Adam karan kansa ba, yana nufin duka ‘yan Adam. Na iyaka dai abin ya fara tun daga kan Annabi Adam alaihi salam, sannan kuma zurriyarsa suka biyo baya. To anan da yake cewa ya Adamu, ba wai da nufin shi Annabi Adam ɗin kaɗai ba, ramzi ne zuwa ga zurriyar Annabi Adam duka, mu nan gaba ɗaya. Da Allah subhanahu wata'ala ya shigar da Annabi Adam gidan aljanna na wani ɗan lokaci, ya ba shi izini cewa ya ci duk daga abin da yake cikin gidan aljanna a yalwace, amma ya hana shi ya kusanci wata itaciya, yayin da kuma shaiɗan ya zo ya yaudare shi har ya ci wannan itaciya. Daga nan kuma Allah subhanahu wata'ala ya sauko da shi wannan duniyar. To Allah bai raba ɗan adaman, muradinsa shine ya saukar da ɗan adam a bayan ƙasa domin ya raya ƙasa da ibada, ya raya ƙasa da adalci. Wannan shine muradin Ubangiji. To sai dai Ubangiji subhanahu wata'ala yakan sanya wa kowane abu sababi, wanda a ƙarƙashin kuma waɗannan asbab ana iya fahimtar darussa masu yawa, wanda haka ta faru ga Annabi Adam. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya fitar da Annabi Adam da gidan aljanna ba don ya raba shi da ita gaba ɗaya ba, ya ɗauka ya ba ma wasu, a'a, tana da gidansa ne da zai koma cikinta. Ya Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi a bayan ƙasa domin ya raya bayan ƙasa da ibada, wanda ibadar nan ita ce kuma za ta zama sinadarin gina masa gidan aljanna. Aljanna, kamar yadda yake aqidar ahlus sunna, aljanna da wuta daman suna nan, Allah ya riga ya halicce su, ba wai sai nan gaba zai halicce su ba. Daman can ya riga yayi aljanna, yayi wuta. Uiddat lil, wannan a ce uiddat lil muttaqin, wannan a ce uiddat lil kafirin. An tanade ta domin masu takawa, wannan kuma an tanade ta domin kafirai. To saboda haka akwai su, amma kuma Ubangiji subhanahu wataala yana ci gaba da haɓaka wa kowane ɗan aljanna gidansa na gidan aljanna ta hanyar abin da yake yi na ibada, sallolin da kake yi da azkar da kake yi na safe da yamma, waɗannan kamar wani aike ne kake turawa ana ƙara gina maka gidan aljanna da shi. Saboda haka duk wani abin da za ka yi na bautar Allah subhanahu wata'ala, gidanka ne na aljanna ake ƙara gina maka shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kirawo la haula wala quwwata illa billah cewa gharsun ne, gars min ghirasil janna. Haka ne ya kirawo la ilaha illallah cewa gharsun ne min ghirasil janna, da she ne daga cikin dasan gidan aljanna. Saboda haka kana faɗa, Allah yana ƙara dasa maka kayan marmari da itatuwa na gidan aljanna. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda ya gina masallaci, Allah zai gina masa gida aljanna. Saboda haka ita aljannar tana nan, amma kuma ana ƙara haɓaka ta da ayyukanmu. Duk wani abin da muke yi na ayyukan alkhairi, to ƙara haɓaka gidan aljannar da Allah ya tanada mana tuntuni muke yi. Saboda haka Allah ya ce, kamar yana gaya masa cewa Allah ya sauko da shi ƙasa ba dan ya raba shi da gidan aljanna kwata-kwata ba, sai dan ya cika masa, wato ya kammala masa gininta. Wal yab'atha ilayya al-ummalu nafaqata tatajafa junubuhum, da Allah subhanahu wata'ala ya yabi mutanen ƙwarai masu tashi cikin dare su yi ta ibada, su yi ta salloli da nafilfilu, ce tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun.
Ma ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wato kuyaɓinsu suna nesa daga wuraren kwanciyarsu, wato suna barin gurin kwanciyarsu domin su tafi su yi tsayuwar dare su yi bautar Allah. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'an, suna bautar ubangijinsu tare da tsoronsa da kuma kwaɗayinsa, tsoronsa, tsoron azabarsa da kuma kwaɗayin ladansa, suna yi tsakanin wannan da wannan. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abin da muka azarta su. Wala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, babu wani rai da ya san abin da aka ɓoye musu, Allah ya ɓoye musu na farin ciki, wato a gidan aljanna, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon abin da suke aikatawa. To waɗannan ayyuka su ne Ibn Qayyim yake ishara zuwa gare su cewa wannan nafaka ce, kamar su ne kuɗaɗen da kake tanada ka aika domin a yi maka aikin gini da su. To haka nan waɗannan ayyuka su ne wannan nafaka ɗin da kake tanada a nan duniya domin a yi maka, a ƙara gina maka lahirarka da su. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala bai saukar da ɗan adam bayan ƙasa haka kawai ba, sai dan hikimar ya gina lahirarsa. Kuma lahirarsa ita ce farko, ita duniyar wajen kwasar guzuri ne na lahira. Sannan ya ce tallahi ma nafa'ahu inda ma'asiyatihi izzu sujudu, izzan nan da ya samu yayin da Allah ya ce wa mala'iku isjudu li adama, lokacin da Allah ya umarci mala'iku su yi wa annabi Adama sujjada, izzan nan da ya samu bata amfane shi ba yayin da yayi abin da Allah ya ce kai yayi na cin wannan itaciya. Wannan izzar da ya samu da ɗaukakar da ya samu bata amfane shi ba. Wala sharafu wa allama adama, haka nan sharafin da ya samu na matsayin da Allah ya koyar da shi asma'a kullaha, duka sunayen abubuwa, wato dukka wani abubuwa da zai buƙace su a rayuwarsa Allah ya sanar da shi sunayensu. Wato Ubangiji subhanahu wataala ya sanar da shi harshen da zai yi magana da shi da abubuwan da zai yi amfani da su bayan ya sauko ƙasa, duk Allah ya sanar da shi ba tare da ya ji ya koya ba. Shine wa allama Adam al-asma'a kullaha. To wannan sharafin da ya samu na wannan ilimin da Allah ya bashi, wanda bai bawa mala'iku irinsa ba, lokacin da Allah ya bawa annabi Adam ilimin wannan ilimi, ya ce wa mala'iku anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin, qalu la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ce ku bani labarin, ku gaya min sunayen waɗannan abubuwa in har da gaske kuke. Suka ce wa Allah subhanahu wataala ba mu da wani ilimi tare da ni, ba mu da wani abin da muka sani sai wanda ka sanar da mu, wannan kuma baka sanar da mu shi ba. Saboda haka ba mu san waɗannan abubuwa ba da annabi Adam alaihi salam ya sani. Amma annabi Adam Allah ce anbi'uhum bi asma'ihim, kai ka gaya musu sunayen waɗannan abubuwa. Kuma annabi Adam alaihi salam din ya faɗa, saboda Allah ya bashi wannan ilimi, Allah ya ɗaukaka shi, ya darajta shi da ilimi, wanda wannan yake nuna maka girman sha'anin ilimi da darajarsa da amfaninsa a cikin rayuwa. To wannan sharafin da ya samu na wa'allama Adam al-asma'a kullaha, shi ba bai amfane shi ba lokacin da ya saba wa Allah subhanahu wata'ala da ya ce da shi wala taqraba hadhihi shajara, kar ku kusanci wannan bishiya, amma shedan ya zamar masa da kafa ya kusanci wannan bishiya ya ci. Wannan ɗaukakar bata amfane shi ba. Wala khassisatu lima khalaqtu bi yadayya, haka nan wannan keɓancewar da Allah ya masa yayin da ya halicce shi da hannunsa, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al-ali. Lokacin da Allah subhanahu wataala ce me ya hana baka yi sujjada ga wanda na halicce shi da hannuna ba, da hannayena ba. Saboda Allah subhanahu wataala ya danganta yin halittar annabi Adam zuwa ga gare shi, zuwa ga hannayensa. Wannan abin da yake nuna cewa ya samu wata keɓancewa da daraja ta musamman, amma yayin da ya saba wa Allah wannan darajar ta musamman bata amfane shi ba. Wala fakhru wa nafakhtu fihi min ruhi, da kuma Allah ya ce ya busa masa ruhi na, wa nafakhtu fihi min ruhi faqaw lahu sajidin. Dan na busa na fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, idan na daidaita halittarsa na busa masa raina, ku faɗi ku yi masa sujjada.
Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya ainihin girmama ɗan adam da waɗannan abubuwa da yake ɓance shi da su, yace wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa masa ruhi na. To wannan alfaharin da zai yi na cewa Ubangiji ya ce ya busa masa ruhinsa, shi ma wannan alfaharin bai amfane shi ba yayin da ya saba wa Allah. Wa inna man tafa'a bi zulli rabbana zalamna anfusana, abin da ya amfane shi lokacin da ya saba Allah shine kaskantar da kai da yayi gaban Allah, yace rabbana zalamna anfusana, ya Ubangiji, ya ubangijin mu mun zalunci kanmu, in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Lalle idan baka gafarta mana ba, kai mana rahama, tabbas za mu kasance cikin asararru. Wannan kaskantar da kai da yayi gaban Allah subhanahu wata'ala da risina masa da yayi da nuna shi bai isa komai ba a gaban Allah subhanahu wata'ala, wannan shi amfani shi. Anan abin da yake darasin da yake baka shine duk wata ɗaukaka da kake alfahari da ita, duk wata darajar da kake ga ka samu a rayuwarka, matuƙar za ka saɓa wa Allah, to wannan darajar da wannan abin alfaharin ba zai amfane ka ba sai ka koma ka ƙasƙantar da kai kanka gaban Allah, ka roƙe shi, ka nuna kai ba kowa ba ne, sannan sai ka samu karɓuwa a gurin Ubangiji. Babu wata hanya da ba kowa ba ne, kai bawa ne a gabansa sai yadda ya ga dama yayi da kai. Yayin da bawa ya nuna zullinsa da ƙasƙancinsa gaban Ubangiji, to a lokacin ne Ubangiji kuma yake kusanto shi kusa da shi, yake biya masa buƙatarsa. Saboda haka duk wani abin da yake alfahari da shi na yawan aikinsa na ibada, ko wani kusancinsa da wasu manya, ko wani abin da ɗinsa da yake ganin yayi, wannan ba shine zai kusantar da shi ga Allah ba kamar yadda zullin ubudiyya zai kusantar da shi ga Allah. Saboda haka lokacin da Annabi Adam ya ci wannan itaciya, babu abin da ya ƙwace shi daga abin nan azabar Ubangiji sai wannan rabbana zalamna anfusana, ya Allah mun zalunci kawunan. Saboda haka yayi itirafi, yayi ikrari gaban Ubangiji cewa shi mai laifi ne, shi wanda ya zalunci kansa ne. In lam takfir lana, in dai baka gafarta mana ba ya Allah, kuma baka yi mana rahama ba, to lalle za mu kasance cikin asararru. Wannan jin cewa shi yake da shi da wasu mutanen ƙwarai, kakkazaci cewa in ka saba wa Allah wannan kadai zai cece ka. Abinda zai cece ka shine ka kaskantar da kai gaban Ubangiji, ka nuna kai ba kowan kowa ba ne, sai Allah subhanahu wataala ya karɓe ka. Sannan ya ce lamma labisa dir'a at-tauhid ala marin ash-shukri waqa'a sahmu al-aduwwi minhu fi ghairi maqtali. Yayin da ya sanya silke na tauhidi akan gangan jikinsa da take cike da godiyar Allah, sai kibiyar makiya ko kibiyar makiyinsa da ya harbo masa sai ya zanto bata same shi a makasa ba. Fajarahahu, ta ji masa rauni, fawada alaihi jubar al-inkisar, sai Allah subhanahu wataala ya sanya masa karan dori na ya kaskantar da ya karyar da kansa gaban Ubangiji subhanahu wataala. Fa'ada kama kana, nan da nan sai ya koma kamar yadda yake. Faqama al-jarihu, wannan da ya ji rauni sai ya miƙe ka allam yakun bihi qalaba, kamar bai taɓa yin wata cuta ba, kamar wani ciwo bai taɓa samunsa ba. Abin da yake cewa a nan shine yayin da bawa ya fuskanci ubangijinsa da godiya akan ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya masa, kamar yadda Annabi Adam alaihi salam ya yi, sannan kuma ya sanya silke na tauhidi, wato ya cika zuciyarsa da tauhidi da mai da al'amarinsa ga Allah, da nutsuwa zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala da fawwama masa al'amura. Bayan godiya ga Allah, ya zama na ka lulluɓe jikinka kuma ka lulluɓe zuciyarka da tauhidi, to a wannan lokacin Iblis, shaiɗan da sauran ‘yan uwansa shaiɗanu ba za su iya yin galaba a kanka galaba ta bai ɗaya ba, ta gaba ɗaya ba. Wataƙila za su iya ji maka rauni, amma kuma cikin ƙanƙanin lokaci sai ka ga Allah subhanahu wata'ala ya maka tawfiƙi na ka tuba ka koma gare shi, ka gane abin da kai ba daidai ba, nan da nan ka tuba, wataƙila ka kyautata fiye da ma yadda kake kyautatawa a baya. Wannan sakamako ne na ikhlasin da kai, na tsantsanta tauhidi da kai ga Allah subhanahu wata'ala. Shaidan yayi alkawari Ba zai ƙyale ɗan adam ya sarara ba. Wannan alkawari yayi wa Allah, ya kuma rantsuwa, fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Na rantse da izzarka sai na halakar da su, sai na batar da su gaba ɗaya. Ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai bayinka waɗanda suke zaɓaɓɓu, su ne masu ikhlasi, masu tauhidi a cikin zuciyarsu, masu tsayawa su tsantsanta ayyukansu don Allah. To waɗannan ba yadda zan iya da su, ba zan iya da su ba. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wannan daman shine tafarkin nawa, hadha siratun alayya mustaqim, inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka min al-ghawi. Ce dama wannan shine tafarki na madaidaici da Ubangiji subhanahu wata'ala ya daidaita tafiyar ɗan adam a kansa. Inna ibadi, bayina, wannan idafa ce ta tashrif, idafa ce ta takrim. Ibadi, bayina na musamman ɗin nan, masu tsarkake bauta gare ni, su ne al-mukhlasin ɗin da ya faɗa, masu tsantsanta bautarsu gare ni shine tauhidi. Laysa laka alaihim sultan, ba ka da wani iko a kansu. Saboda haka duk abin da za ka yayo na ƙazanta, to ba za ka iya cin galaba da shi a kansu ba. Taƙila za ka iya ɗan samun wata nasara ƙanƙanwa ta wani ɗan lokaci taƙaitacce, amma abin ba zai zarce ba, abin ba zai zarce ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanar da mu, kuma shi ma shedan ya sani cewa bawa idan yana cike da zuciyarsa na cike da tauhidi, to shedan bai iya cin galaba ta gaba ɗaya a kansa. Na'am, zai iya samun yin nasara a kansa na wani ɗan lokaci, lokacin da bawa yake cikin yanayin gafala, shedan ya ribace shi, amma kuma abin ba zai ɗore ba, ba zai zarce akan haka ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya ba wa dukkan masu tauhidi kariya. Innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun, innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun. Allah ce shi shedan, lalle shi shedan, laysa lahu sultanun, bai da wani iko, ala alladhina amanu, ga waɗanda suka yi imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suke dogara akan ubangijinsu kadai. Wannan shine tsantsanta tauhidi. Sun yi imani kuma dogaransu akan ubangiji ne kawai. Allah ce to shedan bai da nasara akan waɗannan. Suna sanye da silke da na kare kansu daga dukkan wata kibiya da Iblis zai harbo musu. Wannan silken na tauhidi shi zai ba su kariya. Innama sultanuhu, inda yake da iko, ikonsa inda yake, alal ladina yatawallawnahu, ikonsa kawai yana nan kan waɗanda suke jibintarsa, waɗanda suka mai da shi abokin tafiya, suka rungume shi hannu biyu, suka yarda da dukkan wasu manufofinsa da tsare-tsarensa, suke tafiya da su, suke tafiya da shi cikin yarda. To waɗannan su ne yake da iko a kansu. Wallazina hum bihi mushrik, waɗanda suke haɗa shi da Allah cikin ayyukansu, ba sa yi don Allah kawai. To shine a nan Ibn al-Qayyim yake ishara zuwa ga wannan cikin wannan ramzi da yake yi na cewa mutumin da ya sa ba zai same shi yadda zai gama da shi gaba ɗaya ba. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru wa idza hum mubsirun. Duk lokacin da shaytan ya dan yi samu wata nasara akan su, to za su tuna da Allah su kuma faɗaka su dawo cikin hayyacinsu. Ladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala نجائب النجاة مهيئة للمراد وأقدام المطرود موثوقة. نجائب سوني واتو راقما تاغوي waɗanda suke masu daraja, masu ƙarfi. Annajiba, annaqatu najiba shi ita ce annaqatu fadila alqawiyya, ita ce taguwa wacce take mai daraja, mai tsada, sannan kuma mai ƙarfi, wacce za a iya ɗora mata kaya riƙi-riƙi ta yi tafiya da su ba tare da gajiya ba. To najaibun najat, waɗannan raƙuma waɗanda suke ƙarfafa, masu daraja, waɗanda aka tanade su don haye tudun mun tsira, muhayya'atun, suna nan an gama shishirya, suna nan a shirye, lil muradi, ga wanda duk don cimma muradi, don cimma manufa ta a samu tsira. Wato abin da yake ishara zuwa gare shi a nan shine Allah subhanahu wata'ala Da ya halicci ɗan adam bai sake shi haka kawai ba ya je ya yi ta fagamniya, ya yi ta rayuwa yadda ya ga dama. A'a, ya biyo shi da tsarin rayuwa mai kyau, ya yi ko masa da annabawa, a saukan musu da littattafai da masu karantarwa a kowane lokaci, a kowane zamani, tun daga saukar da annabi Adam har zuwa Allah ya Ubangiji subhanahu muradin yana nan, amma wannan muradin kuma an shirya masa dukkan wani shiri na dukkan mai so ya shiga wannan tawaga, ga raƙuman nan an shirya su, ya zo ya ɗora kayansa a kama hanya a tafi da shi. Ba za a hana kowa ya bi ba, matuƙar dai yana son ya shiga cikin wannan tawaga. Inda Allah ce wa su wannan tawaga ba, ga ta nan dai a shirye take, kuma za a karɓi duk wanda zai yi tafiya a cikinta. Amma shi tunda an riga hukuncin Allah ya hau kansa, an kore shi daga rahamar Allah, ba shi da rabo, to kamar wanda matafiya suka shirya za su yi tafiya ne, amma shi yana ɗaure cikin rubarinsa, yana ɗaure cikin dabaibayinsa, ba ta yadda za a iya bi su. Saboda haka akwai irin waɗannan waɗanda su kuma Allah subhanahu wata'ala ya riga ya hukunta musu halaka, ga hanyar tsira amma ba za su iya bin waɗanda za su bi ta ba, za su tsaya kamar waɗanda aka ɗaure su cikin marilluka, ba za su iya motsi ba. To haka duniyar take tafiya. Mutanen ƙwarai sun shirya tafiyarsu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, kuma suna ta tafiya, suna kuma kira zuwa ga a zo a bi hanyar nan tasu. Amma akwai wasu suna nan cikin mari, ba za su iya bin su ba. Saboda mai? Saboda su an riga an yi musu hukunci da cewa waɗannan an kore su daga rahamar Allah. Ruwa mu ga kissar Annabi Nuhu alaihi salam da ɗansa. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal. نادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. فحال بينهما الموج وكان من المغرقين. Kaga safinatun najah, jirgin ruwa na tsira, wanda zai shiga cikinsa shi zai tsira, wanda ba zai shiga cikinsa ba kuma ya halaka. Gashi nan Annabi Nuhu alaihi salam ya sanya mutanensa a ciki, ga ɗansa fi ma'azilin, yana can wani wuri shi kadai, shine fi ma'azilin, yana can wani wuri shi kadai. Annabi Nuhu alaihi salam ya kira shi, ya bunayya, ya ɗan ɗana, irkan ma'ana, ka hawo jirgin ruwa tare da mu, wala takun ma'al kafirin, kakka kasance tare da kafirai. Amma da yake ɗaure yake da dabaibayin kafircin shi ba zai iya hawa ba. Irkan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabal, zan je in nemi mafaka akan dutse, ya asimuni min alma, zai kare ni daga ruwa. Annabi Nuhu mahaifinsa ya gaya masa, la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim, babu mai iya karewa daga al'amarin Allah a yau sai fa wanda Allah ya yi wa rahama, shine wanda ya samu ya shigo wannan jirgin. Haka suka yi ta musanyen magana. Annabi Nuhu yana shigo, shi kuma yana ba da hanyar da zai biya kuɓuta, shi yana da wata dabararsa, ga duwar watsunan manya-manya, ba zai je ya hau ƙololuwar dutse ba, ta yaya wannan ruwan da yake bubbuga a cikin tanderu, ta yaya za a shanye wannan dutsen? Saboda haka kafin a je ko ina ai ruwan ya kafe, saboda haka sai in sauko, saboda haka ba zan shiga cikin wannan tarkacen ba. Fa hala bainahuma al-mawju, daga nan sai igiyar ruwa, raƙumin ruwa ya shiga tsakaninsu, ya shiga tun suna ganin juna, raƙumin ruwa yana turo sai suka daina ganin juna. Fa kana min al-mughraqin, ya tabbata a cikin waɗanda ruwa ya cinye. To kaga ga hanyar tsira, amma da yake kafarsa kulle take bi quyudil kufri wal ma'siya wal ma'asi, ko bi quyudil kufri wa ma'siyatir rasul, kafirci da sabawa annabin Allah ya riga ya masa da baibayi, ya kasa fita ya bi shi. To haka a kowane lokaci tawafil ayari na mutanen kirki suna ta tasowa, suna ta tafiya hanyar tsira, amma kuma ga wasu suna gani suna gani, amma ba za su iya shiga cikin wannan kafila, wannan ayari ba. Haka za su zauna har halaka ta zo ta cin musu. To shine ce habbat awasiful aqdari fi bayda'il akwani fataqallaba alwujud wa najama alkhairu falamma rakadat ar-rihu Idza Abu Talib, anaka ya ce ammuhu, ammu ba magana ammuhu, wannan ƙarin. Idza Abu Talib ghariqun fi lujjatil halak. Habbat awasiful aqdar, guguwa ta kaddara ta tashi ta kada fi baida'il akwan, a saharar duniya, ko ina ko ina a duniya guguwa ta kaddara ta kada da ƙarfi. Fataqallaba alwujud, duniyar ta jujjuya ta caccanza. Wala jabal khairu, alkhairi kuma ya bullo. Anan yana ishara zuwa ga yanayin duniya kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, ya Allah ya aiko shi ala fatratin min ar-rusul, bayan manzannin Allah sun yanke tsakaninsa da Annabi Isa shekara 500. Shekara 500 duniya bata ƙara ganin wani sabon annabi da aka aiko ba. Shine ala fatratin min ar-rusul, lokacin yankewar manzanci, lokacin Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin duniya ta yi baƙiƙirin, duk da cewa ga Yahudawa ga Nasara, waɗannan al'ummu ne guda biyu waɗanda Allah ya ba su littattafai. An ba wa Yahudawa Taura, an ba wa Nasara Linjila, amma dukkaninsu sun tattake su. Waɗannan sun take ilimin, suna karanta amma sun take, su ne Yahudu. Su kuma waɗannan gaba ɗaya sun ma jirkita littattafan nasu, sun harrafa su, sun jirkita su, sun ƙara abin da babu a ciki, sun cire abin da yake nan na gaskiya, sun mai da Annabi Isa alaihi salam a matsayin Allah ko ɗayan uku. Saboda haka sun lalata addinin. Addinin ya koma jahilci ne kawai da kaɗe-kaɗe da raye-raye da tatsuniyoyi. Waɗannan su kuma da suka san gaskiyar, su ne Yahudawa, sun san gaskiyar amma kuma ba za su yi aiki da ita ba. Saboda haka sun koma suna bin son zuciyarsu. Allah subhanahu wataala ya ayyuhal ladina amanu inna kathiran min al-ahbari war-ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batil wa yasudduna an sabilillah. Sun koma malamansu da masu ibadarsu, ya'kuluna amwalan nasi bil batil, banda cin kuɗin mutane ta hanyar damfara da sunan addini ba abin da suke yi. Wa yasudduna an sabilillah, kuma duk wanda zai zo ya faɗi gaskiya ƙoƙari suke su kare mutane kar su yarda da shi, suna hana mutane bin addinin gaskiya. Saboda haka waɗannan daman su ne za a ɗan ga haske ta wajensu, to su ma sun bar addinin. Ba a maganar majusawa waɗanda su daman bautar wuta suke, ba a maganar abin ba a maganar larabawa waɗanda su daman mushrikai ne, su daman mushrikai ne, gumaka da duwar watsu suke bautawa, ba su san Allah ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya aiko annabi a lokacin da duniya take baki irin, shine ya masalta ta da tashin guguwa wacce ta kara ko ina a duniya, shine fi baida'il akwan. Baida ita ce sahara, al akwan jam'ul kaun, yana nufin duniyar gaba ɗaya. Saboda haka guguwa ta bi ta rufe ko ina a duniya. Fataqallaba al wujud, lokaci guda sai duniyar ta juya, yayin da Allah subhanahu wata'ala ya so ya aiko haskensa, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda zai haskaka duniya da hasken Alqur'ani da hasken shari'a. A cikin kankanin lokaci sai abubuwa suka canza. Su kansu hatta alamul jinni sai da suka ga canji a duniya, sai da suka fahimci wani abu yana faruwa, ya faru a duniya babba. Wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba wa anna kunna naqudu minha maqa'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Su da kansu sun ga cewa an samu wani gagarumin canji, saboda sun saba zuwa can sama ta kusa su laɓe su sato hirar da mala'iku suke yi, wasu abubuwa da Allah subhanahu wata'ala ya hukunta faruwarsu, mala'iku suna labarin a junansu, sai su sato wani ɗan abu da suka ji na kusun-kusun, sai zo su kawo wa bokaye, bokaye kuma su ƙara da ƙarerayensu su dinga faɗa mutane. To sun saba zuwa suna wannan satar suna dawowa. Wani lokaci kawai aka waye gari da suka nufi sararin samaniya sai suka samu muli'at harasan shadidan, an cika ta da matsanancin wato tsaro, tsaro mai tsanani, an tsaurara tsaro kamar yadda Bahaushe, an tsaurara tsaro.
Sannan ga taurarin da suke jifa da garwashi sun ƙaru. Suka ce a da ba haka muke ba, anna kunna naqudu minha maq'ida lis-sam, muna samun guri mu zauna mu laɓe domin satoji. A da haka muke samun abubuwan cikin sauƙi, tsaron bai kai haka ba. Wa man yastami al'ana, wanda duk ya ce a yanzu zai je ya fake dan ya sato ji, yajid lahu shihaban rasada, zai samu wato garwashin tauraro wanda yake jifa, ake jifa da shi, an sa masa, an sa shi yana jiransa. Saboda da zarar ya zo zai jefe shi da shi. Saboda su kansu sun gane cewa akwai wani abu da ya faru a duniya ba irin wacce suka sani a jiya ba, abubuwa sun canza. To haka duniyar cikin ɗan lokaci kaɗan, ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga wannan haske, ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Sai ga wannan haske ya fara fitowa, ya fara fitowa daga gurin da ake ganin ba su da wayewa, ba su da ci gaba. Bai fito a ƙasar Rum ba, ƙasar Rumawa, Turawa, bai fito a ƙasar Farisa ba, bai fito a ƙasar China ko India ba. Da ya tashi fitowa sai fito a Jaziratul Arab, waɗanda ake ganin su sune a baya wajen ci gaba da wayewa da ƙarfin tunani da tsari da waye, duk ana ganin su a baya suke. A nan Ubangiji ya so ya fito da wannan hasken, kuma haka ta faru. Saboda haka a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na jamal khairu, sai ga alheri ya bullo. Falamma rakadatir rihu, yayin da wannan guguwa ta lafa, ma'ana shiriya ta bayyana, idza Abu Talib ghariqun fi lujjatil halak, sai ga Abu Talib ya nutse a cikin ruwan halaka mai zurfi, shine lujja, ya nutse a cikin ruwan halaka mai zurfi. Wa Salmanu ala sahilis salama, amma Salmanu al-Farisi yana can kan gabar tsira, shi ruwa bai ci shi ba. Wal Walid ibn al-Mughira, sai ga Walid ibn al-Mughira ya kudumu qaumahu fi tih, yana jagorancin mutanensa, yana jan zugar mutanensa cikin ɗimuwa da ɗirkaniya. Wa Suhaibun qad qadima bi qafilatir Rum, amma shi kuma Suhaibu gashi ya zo da ayarin Rumawa. Wan Najashi fi ardil Habasha, ga kuma Najashi can a ƙasar Habasha yana cewa labbaik Allahumma labbaik, amsawarka ya Allah bayan amsawarka, amsawarka bayan amsawarka. Wa Bilalun yunadi, ga kuma Bilalu bawa ne amma yana kira as-salatu khairun minan nawm, a tashi ayi sallah, a tashi ayi sallah tafi bacci. Wa Abu Jahl fi raqdatil mukhalafa, amma ga Abu Jahl yana ta sharar baccin sabawa Annabi sallallahu alaihi wasallama da faɗa da shi. Anan abin da yake so ya ce, wannan iska ta shiriya da ta taso, iska ce shiriya ce wadda Allah subhanahu wataala shi yake sa ta a zuciyar wanda ya zaba. Wanda Allah ya zaba shi yake ba shi shiriyar, ba kusanci ne yake sa a shiriyar ba. Inda kusanci ne yake sa a shiriyar, to Abu Talib shi zai fara shiriyar, saboda kusancin shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙarƙashin kulawarsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girma, a ƙarƙashin kulawarsa aka ba wa Annabi saƙon, shi kuma ya ta ba wa Annabi kariya lokacin da kafiran Makka suka addabe shi, Qurayshawa suka addabe shi, shi riƙa ba shi kariya. Ba irin yadda ba su yi masa tayi ba akan cewa ya ƙyale su su yi maganin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, amma bai yadda ba. To amma kuma wannan bai sa ya shirya ba. Ƙarshe ya nutse a cikin ruwan halaka mai zurfi, shine kafirci, har ya koma ga Allah. Yana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi yana son shi, yana son Annabi, amma so ne na al'ada, wannan ɗan ɗan uwansa ne, kuma ya tashi da tarbiya da bai taɓa ganin mai tarbiya irinsa ba, ya tashi da gaskiya da amana da cika alkawari da girmama na gaba. Saboda ka duk san shi da wannan ɗabi'ar, amma ya zo da wani abin da ba su san shi ba a cikin al'ummarsu, ba su san shi ba kaka da kakanni. Saboda haka wannan kuma ya sa sauran Qurayshawa suka ce za su yi faɗa da shi, shi kuma ya ce zai kare ɗan ɗan uwansa.
Saboda haka amma tunda bai imani da shi ba, wannan ba zai sa ya samu kuɓuta ba, domin ita wannan shiriya, wannan tawaga, duk wanda bai shige ta ba to ba zai samu wannan shiriya ba. Lokacin da ya rasu yana mai cewa yana kan addinin babansa Abdul Muttalib, haka ya cika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi damuwa, ya shiga damuwa sosai. Allah ya saukar masa da faɗarsa, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba kai ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba. Kaga nan yana tabbatar maka da cewa annabi yana son Abu Talib. Ce innaka la tahdi man ahbabta, ba za ka shiryar da wanda kake so ba, walakin Allah yahdi man yasha. Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Saboda haka wani kuma yana can nesa, baya da kusancin da kai, sai ya shirya. Ga Abu Lahab an ban sani shi ma dan uwan mahaifinsa ne, amma shi gashi dan batansa da irin yadda ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, har Alqur'ani ne ya tabbatar da ambatansa da mummunan ambato. Tabbat yada Abi Lahab wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Allah ce sayasla naran zata lahab wa imra'atu hammalat al-hatab. Har shi har matarsa wacce take taya shi fada da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya fara cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam tabban laka ya Muhammad, ali hadha da'autana. Shi ya fara gaya masa kalmar tabban. Allah subhanahu wataala ya ansa wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kansa, ce tabbat yada Abi Lahab. Shi dai mai ce maka tabban laka shine ya halaka, shine halakakke. Kuma haka ya zanto karanta ayoyin da suke magana akan halakar Abu Talib suna da cikin ayoyin da ake baka lada akan su, sun zama alqur'ani da ake karanta su. Tabbat yada Abi Lahab. Saboda haka kusancin ba shi ba ne, a'a, yin imanin da yadda shine abin da zai kuɓutar da mutum. Shine ya ce wa rakadatir rihu idza Abu Talib ghariqun fi lujjatil halak wa Salmanu ala sahil salama. Amma ga Salman da ya fito daga Farisa, wanda za mu ji kissarsa. Ibn al-Qayyim a cikin bayanin da zai zo gaba ya tare kissarsa, asalin abubuwan duk ya ɗauko su ne daga al-Mudhish na Ibn al-Jawzi. Hatta waɗancan da muka karanta a baya duk suna cikin littafin al-Mudhish na Ibn al-Jawzi. Ibn al-Jawzi babban malami ne mai wa'azi, saboda ya iya wa'azi ta hanya ta salo iri-iri da zai shiga zukatan mutane. To a nan Ibn al-Qayyim ya rere waɗannan fawaid ɗin, sannan sai kuma ya sake siyagar shigar da wasu abubuwa, ya ɗan kakkara wasu abubuwa a ciki. Amma asalin maganganun da wanda suka wuce da wanda za mu shiga da wanda muke ciki yanzu da wanda za mu shiga gaba duk suna cikin littafin Al-Mudhish na Ibn al-Jawzi. Mujalladi ɗaya ne, bai fi girman wannan littafin ba. To za mu ga yadda shi Salman al-Farisi daga wata uwa duniya da yake Allah ya rubuta masa shi shiriyar, sai gashi ya yi ta bin diddigi, yana ta shiga tana ta faɗi tashi, har sai da Allah ya haɗa shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a birnin Madina, ya yi imani kuma ya zamo ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu ji karatunsa a nan gaba. Wal Walid ibn al-Mughira, ga Walid ibn al-Mughira yana daga cikin dattawa masu faɗa a ji a garin Makka. Ya fito daga cikin gidan Banu Makhzum, al-Makhzumi ne, gida ne waɗanda suke kankankan da Qurayshawa. Shi al-Walid ibn al-Mughira yana daga cikin girman sha'aninsa ma saboda dukiyarsa, yana da dukiya ma duduwa da Makka ba kowa ke da irin ta ba, ga ƴaƴa zarata da Allah ya bashi. A lokacin da Qurayshawa sai sun yi taron dangi su haɗa kuɗin da za su yi wa Ka'aba riga, shi shi kaɗai yake yin ta. Saboda haka ya zama idlu Quraysh, ya zama kan wato sa'ansu, su taru sannan su yi riga, shi kuma shi kaɗai zai yi ta. Ya kasance mutum ne wanda yana da faɗa aji, yana da daraja saboda girmansa da ƙabilar da ya fito da ita ƙabila ce tana da girma, ta ce ƙabilar su Abu Jahal. Al-Walid bin Mughira da Abu Jahal duk ƙabilar su ɗaya, duk daga cikin Bani Makhzum suka fito. Shine wanda Allah subhanahu wata'ala yake mana magana a kansa, zarni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda Wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azida kalla innahu kana li ayatina anida sa'urhiquhu sa'uda. Allah ce ka ƙyale ni da wannan da na halicce shi, shi kadai, shi kadai a cikin mahaifiyarsa, ai shi kadai zo duniya, ku rabu da ku ƙyale ni da shi. Wa ja'altu lahu malan mamduda, ne masa baiwar dukiya ma duduwa, na bashi kuɗi da yawa, wa banina shuhuda, da zaratan ƴaƴa waɗanda suke halartar taro tare da shi, in za a je taro suna take masa baya, ba wanda ya sai taɓa shi. Yana da ƴaƴa da yawa, Khalid ibn Walid yana cikin ƴaƴansa, akwai Umara ibn Walid, akwai sanda da suka so Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Talib ya meko shi, ai sun ɗauki ɗan Umara ibn Walid ɗansa, yace aje a kai wa Abu Talib a bashi shi wannan a musanyan Annabi, ya ba su, a ba su Annabi su je su kashe shi, ya riƙe wannan in yana son ɗa ne wanda zai riƙa kula da shi. Ga Umara yace kun bai da ni mahaukaci, ba ku ɗana ku kashe shi, ku kuma ku ba naku in kula muku da shi. Sai da wannan tunani da kuke zuwa da shi. Saboda haka suka ja ɗan suka tafi da shi. Yana da ‘'ya'ya da yawa. Shi ne cewa wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida, da shimfiɗa masa jin daɗin rayuwa iyakar shimfiɗawa. Saboda haka yana cikin jin daɗi, yana cikin morewa iri kala kala. Sun ma yadda wa azida, sannan so yake ƙara masa a haka, so yake ƙara masa. Wannan kuma ɗabi'a ce daman ta ɗan adam, ko mun yawan dukiyar da Allah ya bashi sai ya gan shi baya kullum cikin faɗi tashi yake, so yake ta ƙaru. Ko da za a ce ya fi kowa kuɗi a duniya, sai ba za gan shi ya kwanta bacci bai ce ai shi kenan shi ya yi kuɗi kawai ci zai ta yi, a'a, har ma in ba tsoron Allah sai ga yana ta ƙoƙarin ya zai taɗe wasu, ya zai abin da shi ya wuce gaba. Allah ce kalla fafau innahu kana li ayatina anida, ya kasance mai tsaurin kai game da ayoyinmu. Innahu kana li ayatina anida sa'urhiquhu sa'uda, zan dora masa azaba mai wahala, azaba mai hawa. To shine Allah subhanahu wataala ya shiga da fadar irin abin da ya innahu fakkara wa qaddar, qutila kayfa qaddar, thumma qutila kayfa qaddar, thumma nazara, thumma abasa wa basar, thumma adbara wastakbar, faqala in hadha illa sihrun yu'thar, in hadha illa qawlul bashar. Saboda lokacin da aka zo aka rasa wani irin yarfa za a yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wani irin batanci za a yi masa, ga duka abin da za a faɗa sai a ga ai mutane in suka zo suka gan shi suka zauna da shi za su ga ba haka ba ne. Saboda haka a ce boka, to duk balarabe ya san boka, in ya zo ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam sa'a ɗaya sai ga ba ɗabi'ar boka bace da shi, za a ce a to ƙarya ne a shi yarfa ne. A da a ce da shi mawaƙi, sai a ji Qur'ani sai a ji bai kama da waƙa ba, zubin waƙa daban, zubin sa daban, hanyar jirgi daban, ta mota daban, kai ba ma haka ba, hanyar jaki daban, ta jirgi daban. Saboda haka sai a ga ba haka ba, a ce matsafi a ga ba haka ba. To shine bayan duka an ya zo an yi taro, an gayyato duka manya-manyan saboda aikin hajji ya kusa zuwa. Larabawa daga ko'ina suna zuwa aikin hajji. Saboda haka in suka zo, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana amfani da wannan damar da Larabawa sun shigo Makka domin aikin hajji, sai ya je yana musu wa'azi, yana gaya musu tauhidi. To sun kusa zuwa, lokacin hajji ya kusa yi, za su shigo. Saboda haka sai manya-manyan Makka aka haɗu aka yi taro, aka ce to yanzu gashi lokacin aikin hajji ya, mutumin nan kuma da ya zo zai yi ta kiran mutane yana ta gaya musu wannan abin da suke kai na abin nan. Ya kamata mu san wata magana da za mu riƙe guda ɗaya, kan mu riƙa maganganu daban-daban, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza. A'a, mu ɗauki magana ɗaya kowa ita zai riƙa faɗa ta yarfe don mu ɓata shi. To shine ya zauna ya yi ta wannan tunanin, ya yi ta awo, ya yi ta aunawa, ya yi ta aunawa. A ce kaza, ya ce kai ba haka, shi ya yi yawo ya ga kaza, ya ga kaza, ba haka suke ba. A ce kaza, ya ce ba haka ba. Ƙarshe dai aka rasa abin da ma za a ce, ya ce kawai mu ɗauki matsafi, ai yana raba ɗa da ubansa, yana raba miji da matarsa, duk wanda ya zo ya musulunta za su ɓata da babansa, za su ɓata da babarsa. To ai kaga bokaye ne suke raba iyaye da 'ya'yansu, bokaye ne suke.